Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta zargi tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i da shirya taron siyasa ba bisa ƙa'ida ba, inda ta ce an yi rikici har da harba bindiga. Wata sanarwa da kakakin rundunar SP Hassan Mansur ya fitar, ta ce ta ƙaddamar da bincike kan rikicin da 'yan dabar siyasa suka yi a garin na Kaduna. Binciken farko-farko ya nuna cewa taron ya jawo hatsaniya, inda har 'yan daba da 'yan jagaliyar siyasa suka gwabza, wanda kuma ya jawo jami'an tsaron da ke tare tsohon gwamnan suka yi harbi, abinda ya tayar da hankali a jihar, inji sanarwar. Sai dai matasan jam'iyyar haɗaka ta ADC sun yi Allah wadai da rikicin, inda suka zargi jam'iyyar APC mai mulkin jihar da tura musu 'yan daba domin hana su gudanar da taron. A cewar rundunar 'yan sandan, domin gano gaskiyar lamarin, mun bincika kuma shugabannin jam'iyyar sun nesanta kansu daga taron. Haka kuma sun musanta ikirarin tsohon gwamnan wanda suka shirya taron. Nasiru El-Rufa'i dai na cikin jagororin siyasar Najeriya na ɓangaren adawa da suka dunkule a jam'iyyar haɗaka ta ADC domin ƙalubalantar jam'iyyar APC a babban zaɓe da ke tafe na 2027. Ibrahim Bello Yobe, labaran DDL.